Labarin Shamsiyya 'yar aiki, daga ƙarshe ta zama matar Alhaji. A cikin wani gari can ƙasar Hausa, akwai wani bawan Allah wanda ake kira da Nura. Nura ya kasance mutumin kirki ne shi, shiru-shiru ne haka zalika babu ruwansa. Yana da wata matarsa wacce ake kira da Asabe. Sai dai amma Asabe ta tsani wata wacce ake kira da Shamsiyya, duk da kasancewa ita Shamsiyya 'yar aiki ce kawai, ba wai 'yar gida ba ce. Shamsiyya duk da kasancewarta kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa, amma sai dai ta fito daga jinsin talakawa. Wannan dalili ne ya sa Shamsiyya take wa Alhaji wato aiki, sannan take yi wa matarsa Asabe wato aiki. Hakan ya sa suke biyan ta kuɗi duk ƙarshen wata, ₦20,000. Kuɗin nan da suke biyan ta da shi take zuwa take biya wa iyayenta da kuma 'yan uwanta buƙatu. Amma sai dai tana matuƙar shan wahala sosai a gurin Asabe. Asabe ta takura mata, komai ita take yi mata, kai hatta wanki. Haka wata rana Asabe ta ɗebo tarin kaya masu ɗimbin yawa, kayan da ta daɗe ma bata sa su ba, wasu ma ta daina sa su, amma saboda mugunta da kuma baƙin hali haka ta miƙo wa Shamsiyya ta ce dole sai ta wanke mata wannan kayan, idan ba haka ba kuma za ta yi ta aikinta, za ta sa Alhaji ya kore ta. Shi kuma Nura babu ruwansa, mutumin kirki ne, shiru-shiru ne. Haka Asabe ta tattaro kayan nan ta ba Shamsiyya. Shamsiyya ta ringa wankin kayan nan. Tun safe ta fara wanki, sai gab da mangariba sannan ta yi rabi. Ta ce to ita lokacin tashin ta yayi, saboda haka za ta tafi gida, in ya so gobe in ta dawo sai ta ƙarasa mata wankinta. Nan fa Asabe ta ce ita fa bata yadda ba, dole Shamsiyya sai ta tsaya ta ƙarasa wannan wankin. Aka fara, Alhaji ya shigo wato Nura. Ya ba matarsa Asabe haƙuri, amma Asabe ta tubure ta ce dama can wane ne da wane ne, gaskiya idan har ba za ka bari ta mun wanki na ba to gaskiya ni zan ban ma gidanka. Asabe ta ringa faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sannan Nura ya zo ya lallaɓi wato Shamsiyya 'yar wanki, ya ce mata ta kama hanya ta tafi zuwa gida, in ya so gobe sai ta dawo. Shamsiyya ta kama hanya ta tafi, amma Asabe da fushin Shamsiyya ta kwana. Da sassafe ko Shamsiyya tana zuwa ta je ta gaisar da ita, sannan bata amsa mata ba. Shamsiyya ta san me zai faru, sannan ta zo ta ci gaba da wankinta. Asabe tana zuwa, ki tashi ba ma son wankin, ki tashi, ai jiyan nan da kika tafi to ki sani korar ki muka yi. Wallahi ko Nuran ne ya zo sai kin bar gidan nan. Ta ringa hawar Shamsiyya da faɗa. Asabe tsabar baƙin halinta da muguntarta ta sa Nura ya fara tausayin Shamsiyya. Nan fa Nura yana zuwa ya hau matarsa Asabe da faɗa. Ke wai wace iriyar mata ce? Kin bi kin takura wa baiwar Allah nan, ba fa baiwa bace ba kar ki manta. Aiki take mana muna biyan ta, saboda haka ki ƙyale baiwar Allah nan ta huta. Jiya ta miki wanki, shekaran jiya ta miki wanki, waccan wai wani har wankin 'yan gidanku fa kina ɗebowa ki bata. Asabe da ka yi mata wannan faɗar ranta ya ɓaci. Dama can na san ba ƙaunata kake ba, to sai ka tsaya da 'yar aikin. Ta tattara kayan ta tafi zuwa gida. Nura ya ce ni ban kore ki ba saboda haka ki dawo, idan kuma har kika fita to ki sani na sake ki saki ɗaya. Asabe cikin fushi da ɓacin rai ta sa ƙafa ta fita daga cikin wannan gidan. Sannan Nura ya zo ya ba Shamsiyya 'yar aiki haƙuri, ya ce mata ta tafi gida kurin tunda matar shi ba ta nan. Kada wani abu kuma ya zo ya shiga tsakaninsu, gwara kawai ta tafi gida in ya so duk ran da ta wuce sai ta dawo ita ma. Saboda tsoron Allah irin na Nura, ga Shamsiyya mugun kyau gare ta duk da kasancewar ta 'yar aiki. Ta kama hanya ta tafi zuwa gida. Bacin nan Nura yana zaune a kan kujera sai ya fara tunanin Shamsiyya, ya ringa tunanin ta tana bai kawai ya shirya da ya je gidansu. Yana zuwa Shamsiyya sai ta fito ta gaishe da shi a matsayinta na mai gidanta. Nura ya ce ba wannan ne ya kawo ni ba, zuwa ne na faɗa miki cewa ina son ki kuma zan iya auren ki. Ni duk duniya ba wata wacce nake so in ba ke ba. Shamsiyya ta nuna gaskiya ba haka ba saboda tana matuƙar jin tsoron Asabe. Nura ya ce kina so na? Idan har kina so na babu ruwanki da matata, ni kuma zan aure ki. Shamsiyya ta yi murmushi, wannan murmushin shi ya ba Nura amsa. Ya ce to shi kenan ga namba ta nan, idan har kin yanke shawara ki kira ni. Ya miƙa mata nambarsa a cikin wata fefa. Ta tafi, shi ma ya kama hanya ya hau motarsa ya taho. Bayan wani lokaci, misalin ƙarfe 10:30 na dare, Nura yana kwance yana tunani, kawai sai ga kiran Shamsiyya nan ya shigo. Nura yana ɗagawa ya mata sallama kamar haka: Assalamu alaiki, ya ke fara mai farar aniya, sannan ki ya kike, ya kuma gida, sannan kuma ya su mama da baba.
Shamsiya cikin farin ciki da murmushi ta ce, "Alhamdulillah, sannan kuma na gama yanke shawara, idan har da gaske kake, na shirya tsaf zan aure ka." Nan fa Nura ya yi sallah ya gode wa Ubangiji, sannan ya zo ba a yi wani ja dogon lokaci ba ya aure Shamsiya. Asabe ta ji labari, nan fa ta dawo gidan. Nura ya ce, "Dama can ai ba korarki ne ba, a tunaninki zan bi ki ne zuwa gidanku? Ni na kore ki? Me kika min? Mene miki? Kawai ke ce da shegen baƙin hali irin naki. To bari ki ji in faɗa miki, ba ke ba Shamsiya a matsayinta na kishiyarki, ku zauna zaman lafiya." Asabe ta nuna ba haka ba, nan fa ta hau tijara ta inda take fita ba ta nan take shiga ba. Abin ya ɓata wa Nura rai, kada ya je ya sake ta, igiyar aurensu ta zama shaura ɗaya, dama biyu ce ta rage. To fa, kawai sai fushi ya ɓata rai ya fita daga cikin ɗakin ya koma haraba. Shamsiya ta iya soyayya ita kuma tana zuwa ta zo gurinsa ta lallaɓe shi ta ja hankalinsa, sannan ya dawo zuwa falo. Nan faran Asabe ya ƙara ɓaci. Fushi, mugun hali, ta ko'ina mugunta, duk abin da ta shirya kuma ya koma kanta. Daga ƙarshe dai kawai ta yanke shawarar cewa tunda har wannan baƙin halin nata ne ya ja aka yi mata kishiya, ya kamata ta rage. Sannan kuma Nura yana matuƙar son ta sosai, kawai halinta ne baya so. Daga ƙarshe dai ta je ta ba Nura haƙuri. Nura ya ce shi ba abin da kika min, dama laifinki ne. Daga ƙarshe dai ta dawo mutuniyar kirki, ta ci gaba da zama da Shamsiya. Shamsiya daga 'yar aiki ta zama 'yar gida. Nan fa rayuwarsu ta canja, suka ci gaba da rayuwarsu, amma dai ta ɗau darasi a rayuwarta saboda halinta ya ja mata. Labarin wani saurayi wanda ya zina da wata yarinya wacce take 'yar maƙota kuma sannan 'yar gidan wani yayansa. Kada ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna buƙata da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alama ta ƙararrawar sanarwa dan da za mu ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, can cikin wani gari wanda ake kira da garin Gidan Ruwa, akwai wata yarinya wacce ake kira da Amina. Amina ta kasance kyakkyawa ce, son kowa kin wanda ya rasa, sai dai amma akwai wani saurayi wanda ake kira da Jabir. Jabir ya kasance mugun mayaudari, haka zalika kuma ya kamu da soyayyar Amina, sai dai amma ba soyayya tsakani da Allah yake mata ba. Kawai burin Jabir shine ya ga ya cutar da ita sannan ya tozarta ta. Burinsa shine ya amfani da ita daga baya kuma ya yaudare ta. Jabir ta kai ta kawo ya furta wa Amina kalmar soyayya. Amina ganin cewa Jabir mutumin kirki ne, bata san cewa a fuska ne yake mutumin kirki ba, amma ta ciki na ciki, haka ta amince da soyayyarsa. Jabir saboda daɗin bakinsa sannan kuma da farin jininsa, ta kai ta kawo idan har Amina bata kansa ba bata jin daɗi. Wannan dalili ne yasa har cikin shagonsa take kai mai ziyara. Duk da kasancewa iyayenta sun gargaɗe ta kan cewa ta daina yawan shiga shagon samari, amma kuma tana faɗa musu cewa ai Jabir san ba irin shauran mutane ba ne ba, Jabir mutumin kirki ne, kuma taya ma zai ci amana ta bayan cewa ga gida ga gida mu maƙota ne, kuma sannan kar ki manta fa Jabir kamar wa ne a gurina, in ji Amina tana faɗa wa iyayenta. Mahaifiyar Amina ta ce, ni dai shawarar da zan iya baki shine ki bi duniya a sannu, samarin yanzu ba su da tabbas, ba kya ji ana cewa samarin shawo? Amina ta yi dariya ta yi murmushi ta ce, Umma kenan, ni dai yanzu gama abincin nan in shaf shaf in je in kai wa Jabir. Nan take mahaifiyarta ta zubo abinci a kula, sannan Amina ta ɗauka ta tafi zuwa shagon Jabir. A daidai wannan lokaci Jabir ashe shi gaba ɗaya ya riga da ya matsi dama ya ga Amina a cikin wannan shago nasa. Jabir tare da wani lemon shi a gefe, a cikin wannan lemo cike yake da maganin bacci. Amina garin kwaɗayinta sannan kuma tana tunanin cewa Jabir ba zai mata komai ba, haka ta ɗauki wannan lemo kawai ta fara sha. Nan take Amina maye ya hauta, ba sai bacci ba. Jabir ya amfani da wannan damar inda ya tozarta Amina sannan ya lalata da ita. Bayan wani lokaci Amina ta farfaɗo daga bacci, sannan ta fuskanci cewa fa kamar wani abu ya faru. Nan take ta ci kwalar Jabir take tambayar sa me ya mata. Jabir ya ce ba abin da ya faru, kawai dai kin zo shagona ne daga nan kuma kin fara bacci. Amina tana kuka tana tambayar sa, kawai ka faɗa min abin da ya faru da ni. Da Amina ta fuskanci cewa tabbas Jabir ya keta mata haddi, nan ta tafi gida tana kuka. Mahaifiyarta ta tambaye ta me ya faru, ta ce mata ba komai. Mahaifiyarta ta ga cewa Amina ta shiga cikin ɗaki ta kulle, nan take ta taso tana tambayar ta cewa me ya faru ne, ko kun yi faɗa da mutumin ki ne? Nan take Amina take maida mahaifiyarta martani kan cewa ba komai. Amina dai ta kasa jure abin da yake damunta. Kawai ta fito ta faɗa wa mahaifiyarta gaskiya. Mahaifiyarta nan take ta tafi zuwa shagon Jabir. Tana zuwa ta fara mai barbarin bala'i, amma Jabir ina ko a jikinsa, saboda shi ba mata ita yake ba. Mahaifiyar Amina ta ce tabbas abin da kai mana kai ma sai Allah ya ma. Kafin ta koma tana zuwa ta tarar da Amina ta yi haɗiyar zuciya, wato ta mutu. Mahaifiyar Amina ta ƙwalla ihu, ta yi kuka, ta yi kuka, mutane suka zo aka cicciɓe ta kafin a je asibiti aka tabbatar musu da cewa fa ta riga da ta rasu. Nan take mahaifiyar Amina Fito ta faɗa wa Jabir akan cewa kai ne silar kashe mata ‘yarta, sannan kuma kai ma abin da kai mana Allah ya yi ma. Jabir yana tunanin cewa kamar ya ci banza, ashe ba a nan gizo ya saƙar ba. Gashi kuma mahaifiyar Amina ta ɓoye dalilin da ya sa ‘yarta ta rasu, ta ɓoye abin da aka yi ‘yarta, abin da baƙin cikin da ya faru da ita har ta samu haɗiyar zuciya ta mutu, ta ɓoye wa duniya wannan sirri. Shi Jabir a tunaninsa ya ci banza, bai san cewa Allah baya ƙyale haƙƙin wani akan wani ba. Jabir yana fita wata ƙatuwar mota ta buge shi inda ya kakkarye, karaya ta fi 15 a jikinsa. Jabir shi bai mutu ba, amma kuma ya sha wahala inda ya kamu da jinyar har abada saboda ba damar warkewa. Jinya ce ta zama gurgu ta har abada, sai dai idan har ya mutu sannan zai warke. Yana ji yana gani ya yi mutuwar tsaye saboda lakar bayansa ta tsinke. Jabir ya gamu da ishara tun a duniya. Wannan tatsuniya tana faɗa mana cewa don Allah mu ringa kyautata zuciyarmu, mu daina biye wa son zuciya.